Ga wannan da'awar da su Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya yada a Najeriya. Allah saka Malam Albani da alkhairi. Tun ana kyamata ta har ta kai yanzu kowa ya runguma. Shine adda'a as-salafiyya. Na san wasu ba sa jin daɗin a faɗa haka, amma ku yi haƙuri jama'a. Wannan shine haƙa'iq da suke faruwa. In a wani garin ba haka ba ne, amma mu dai a nan haka aka yi. Ce man a lokacin tsokalan mu ake da 'yan salafiya. An yi haka ko ba haka ba? Tsokalan mu da ake cewa 'yan salafiya ne. A wannan sun ce su 'yan salafiya ne. Haka tsokalan mu ake yi. Wasu ƙungiyoyin ma, ina tuna lokacin da ƙungiyar Izala ta nan garin, in ka ɗan Izala ne a Damaturu ba da kai ake ba. Ina fatan fahimta. Kaga in kana Jigawa, 'yan Izala na nan garin suka rubuta takarda, shugabanni aka ce ba ruwan ba su ba 'yan salafiya, kada a ga ɗan salafiya a masallacinsu, islamiyya ka takarda fa da sa hannu. Kuma ikon Allah da wani suka sa hannu suka kore mu, kuma da yawansu ma sun mutu. Amma har yanzu muna ce Allah ji kansu. Ina fatan fahimci wannan abun. To amma haka Albani ya ci gaba da dagewa da karantawa da yaɗa sunan salafiya, da'awa salafiya. Ka je ka na lamunce maka da wahala ka samu kasa ɗaya da malam zai gama karatu bai kira da'awa salafiya ba da manhaji salafi. Shine ƙaidi ga ko da ka ce alkitabu wa sunna, to mu a wajen baka ba mu turu wa haƙiƙanin kalanka ba. Me haƙiƙanin kalanka? Sai ka ce ala manhaji ko kuma ala fahami salafil umma ko ala fahami salafi as-salih. To sai muka gane kai wane ne. Domin ɗan ɗariƙa ma ce alkitabu wa sunna. To amma a bisa fahimtar wane? A fahimtar shi da shehunsa. Kun gane? Wane ma cewa ke shi ma alkitabu wa sunna, a fahimtar wa? Shi da imamunsa. Wane kowa haka ke cewa kitabu wa sunna. To amma me zai lamunce mana faɗawa ba za mu faɗa kuskure ba? Shine waɗanda Allah ya lamunce masa cewa su ɗin nan ya gamsu, ya yarda da su, ya tsarkake tunaninsu, ya yarda da abin da suke yi. To idan muka bi shi ne Allah mun samu lamunin rashin ɓata kenan. Su ne hadisi na muke cewa khairu ummati qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ina fatan fa za mu kanta hadisin kwanan nan insha Allah ta'ala. Kun gane cewa al'umma da tafi alkhairi su ne sahabbai, sai tabi'ai, sai tabi'i tabi'ina. To shi sa muka ce ala fahami salafus salih. Wa'annan mutane duk fahimta zaka ɗauko na karatu da wata fassara, idan ta saba wa'annan mutanen to ba daidai bace mu a wajen fa. Kan ma ka bata kanka lokaci ka ce zaka wayar da kanmu ko ka ce za mu muƙabala, mu ba ma muƙabala irin wannan. Ka je kai ta hayane ka, amma za mu gaya maka fassara ka kuskure kuma mu tabbatar da kuskure ce. Da haka dole a ƙaidan fahimta alkitabu wa sunna ala fahmi salafus salih, akan fahimtar salafus salih. Da haka mu da awa muke muna kira ne zuwa ga alkitabu wa sunna ala fahmi salafil umma ko ala fahmi salafus salih. Abinda muke kira kenan, ba kira muke zuwa kawai alkitabu wa sunna kadai ba kamar da saura ke faɗa. Saboda alkitabu wa sunna ɗin nan da su ne batattu suka ɗauka suka ɓata. Allah sa ka ai mun kuskuren fahimta, domin duk wani ɓatacce zai ce maka ga ayat da dogara ita, duk wani ɓatacce zai ce maka ga hadisi da dogara da shi. Ina fatan fahimci wani abun.